نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na Arrahiq al-Maktum, za mu tashi darasi na 73, inda muke bayani akan yaƙin gwalalo, Gazwatul Ahzab, Gazwatul Khandaq. Ana kiransa Gazwatul Khandaq ko Gazwatul Ahzab. In an ce Gazwatul Khandaq, an yi la'akari ne da wannan rami da sahabbai suka gina da umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin tare mahara da za su fito ta ɓangaren arewa su shigo Madina. In an ce kuma Gazwatul Ahzab, an yi la'akari da taron dangi daga Ɗifana da Ƙuraishu da munafiqun da Yahudu suka yi tattaro, suka dunkule, suka zo domin su mamaye Madina, su ci Madina da yaƙi, su kuma kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, wanda kuma Allah bai cika musu gurinsu ba. To a nan muka tsaya cewa duk abin da mutum zai yi a duniya, in yana buƙatar nasara, to ya sa abu uku a gabansa. Na farko, addu'a. Ko kasuwanci kake, ko neman ilimi kake, ko siyasa kake, ko ma me kake yi, ko boko kake, ko aiki kake, farko kai ta addu'a. Addu'a ba ta yawa. Kaka ce na yi addu'a da yawa, kai ta yi kawai, kai ta addu'a, kai ta addu'a, ka kuma ka tsaya. Kada ya zama addu'a ka ta zama tana da period na lokaci, in an samu a daina addu'a, ba a samu ba a dawo da addu'a. No, ka zama addu'a ta zame maka cikin abin da za ka dinga yi kullum. Na biyu, at-tawakkulu ala Allah, ka dogara ga Allah. Duk abin da za ka dogara ga Allah, cewa Allah shi shine sidqul i'timadi ala Allah li jalbil manafi' wa daf'il madar ma'a siqa billahi ta'ala. Ka dogara ga Allah cikin jawo duk wani amfani da tunkuɗe duk wani sharri. Allah shi kaɗai ne mai iko akan komai. In ka ga abu ya zo ko bai zo ba, ka bar wa Allah zuwansa da rashin zuwansa. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz, wa in asabaka shay'un fala taqul law, fa inna law taftahu amala shaitan. Sannan kuma al-akhdh bil asbab, al-asbab al-mashru'a wal asbab al-mubaha wal asbab al-qadariyya. Kai riko da sababi. Abinda ake bi a samu abin, kai ma ka bi. Idan ƙarfi ake amfani da shi, kai ma ka sa ƙarfinka. In wayo ake sawa, kai ma ka sa wayanka. In himma da ƙwazo ne, kai ma ka sa ƙwazonka. Ka zauna a baka a baya. Ihris ala ma yanfa'uka. Duk abin da ake shiga a yi da kai. Ba za ka zauna a ɗaki ka kulle ka ce Allah dala, ko ka shiga ɗaki ka kulle ka ce Allah. In kana son ɗa, ka yi aure. In kana son kuɗi, ka neme shi. Amma neman kaɗai ba zai kawo ba sai da taimakon Allah, don ba kowa ne ya tafi nema ya samu ba. Saboda haka waɗannan abubuwan guda uku in ka riƙe su, addu'a'u wat tawakkulu wal akhdh bil asbab al mashru'a wal mubaha wal qadariyya, kai riko da sababi. Fa atba'a sababa, fattaba'a sababa.
To Annabi alaihi salatu wassalam, muka ɗauki wannan yaƙi na Ahzab, ya gina shi akan waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, ya yi ta addu'a: Allahumma hazimal Ahzab, Allah mai karya bataliya, ihzimhum wansurna alaihim. Ya Allah, ka karya su, ka ba mu nasara a kansu. So Annabi ya yi ta addu'a. Sannan na biyu, al-akhdh bil asbab. Annabi alaihi salatu ya riko da sababi, ya je ya gina rami, ya tare ɓangaren yamma domin kada mahara su shigo masa ta ɓangaren nan. Ya kuma kwashe mata da yara, ya ɗora su akan tsauni da kan gurare masu tudu saboda ka aje a kai musu farmaki ga 'ya'yansu ko ga matansu. Sannan kuma ya dogara ga Allah, cewa sai ka dogara ga Allah, wai za a zamta fa tawakkal ala Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkil, wa tawakkal ala al-hayy allazi la yamut, wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Saboda haka mun tsaya inda ya ce wa qad kana li hadha al-fi'l al-majid. Wannan aiki da wato wannan amma ta manzo Allah Safiya ta yi ya karya bataliyan kafirai. Mun ce lokacin da wani Bayahuda ya zo yana zagaye gidansu, ta yi ta maza ta ɗauko taɓarya ta fito ta zo ta yi masa rusau aka. Wannan rusau da Safiya ta yi masa ya tsorata sauran kafiran, sun tsorata, sun ɗauka da mutane da yawa, ashe mata ne zalla a gurin. Wannan abin da ta yi sai suka ɗauka cewa to tunda har mace za ta iya sakowa ta zo ta bige ɗaya, to ya kamata kowa ya arce. Wannan aikin da ta yi ya zama kariya. Min ammati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam asarun amiqun, ya ba da gurbi mai zurfi fi hibzi zaradil musulmi na wajen kiyaye zuriyar musulmi wa nisa'ihim da matansu. Wa yabdu annal Yahuda, kuma yana bayyana cewa Yahudawa zannu anna hazihi al-atam, sun ɗauka wannan tuddai wal husuna da waɗannan katangu fi mana'atin min al-jaysh al-islami, akwai kariya daga bataliyan musulmi. Ma annaha kana khaliya anhum tamaman, ba kowa a gurin, amma wannan bajinta da Safiya ta yi sai ya firgita kafiran. Falam yajtari'u marratan thaniya lil qiyam bi misli hadha al-amal, ba su samu tsaurin kai su maimaita abin da suka yi a karan farko na su tura mutum ya je zagaya ya yi musu kewaye ba. Illa annahum akhazu yamudduna al-ghuzata al-wasniyina bil mu'ni, sai kuma suka ɗau mataki na biyu, shine bayar da tallafin kayan abinci ga abokan gaba da ba su bayanai na sirri. Dama akwai wanda shi ba zai fito ya yaƙi kai tsaye ba, amma shi zai dinga taimaka makiya daga waje, kamar informer. Kaga informer ai shi ya fi hatsari ma, domin informer shi zai ce ka shirya, shi zai ce kaza, shi zai dinga baka bayani na abokan gaba. Saboda haka suna da informer, sun zame musu informer, kuma suna siyan kayan abinci, tunda mun ce bataliya ce mutum 10,000, ci da su ma ba ƙaramin aiki ba ne, ko ba a gidajensu suke ba, sun fito yaƙi. Ka dalilin amali alam dimamihim ilaihim, wannan shine kamar dalili a aikace da ke nuna sun haɗu da su diddal musulmina, don a ci nasara akan musulmi. Hatta akhadha muslimuna min mu'unihim 20 jamalan, har sai da musulmi cikin abubuwan da suke tura kafiran sun ɗora ma raƙuma guda 20 kayan abinci, an bi da su ta bayan gonaki a kai makafarai gudunmawa, sai musulmi suka yi arba da abin suka ƙwace, suka ce to Allah ya kama ku. Wanta hal khabaru ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila muslimina, labari ya tike zuwa ga manzon Allah da kuma musulmin da suke tare da shi. Fa badara ila tahqiqihi, shine shugaba, in an kawo maka labari kakka yi aiki da shi sai ka bincika. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam da aka bashi labari, Yahuda wannan da kake zaman lafiya da su, ake zaman amana, sun warware amanar har sun haɗa kai da waɗannan abokan gaba da suka kawo maka hari. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce bari in bincika, sai kafa kwamiti da za su je su yi masa bincike. Hatta yastajaliya mawqifa Quraiza, har sai ya bayyanar da matsayin su Quraiza. Fa yuwajihuhu bima yajibu min alwujhatil askariya, sai ga wani irin mataki zai ɗauka, irin mataki na soja ne ko mataki na diplomasiya ne. Wa ba'asa li tahqiqil khabar as-sa'dain, Annabi alayhi salatu wasallam ya tabbatar da ingancin labarin nan, sai tura Sa'ad bin Mu'az da Sa'ad bin Ubada. Shi Sa'ad bin Mu'az da Sa'ad bin Ubada su ne shugabannin Aus da Khazraj.
Da haka sai tura su wa Abdullahi bin Rawaha wa Khawwat bin Jubair. Waɗannan duk 'yan Madina ne, kuma waɗanda sun saba alaƙa da Yahudawan tun kafin zuwan musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa kwamiti na mutum huɗu su je su bincika masa labarin nan da ake bayarwa na jita-jita cewa Yahudawan nan da suka rage a Madina, Banu Quraiza, waɗanda su suna kan alkawarinsu, ba su yi abin da Banu Ƙainuka suka yi ba, ba su yi abin da Banu Nadir suka yi ba, su ana zaman lafiya da su. To amma da aka zo wannan lokacin, an samu labari cewa sun ware alkawari har za su taimaka wa makiya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Shin wannan labarin gaskiya ne ko ba gaskiya bane? Shine Annabi alaihi salatu wasallam ya yi kwamiti na mutum huɗu waɗanda za su je su binciko masa gaskiyar labarin. Wannan yana cikin abin da ke nuna shugaba ya zama ya daina ɗaukan jita-jita. Komai hatsarin labari in aka kawo maka, wa iza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bihi wa law rudduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum. Idan labari ya zo maka da tsoro ko na aminci, kada kai saurin yanke hukunci sai ka bincika ingancin labarin, saboda zamani ne na jita-jita, zamani ne na rudu, zamani ne na faɗar maganganu ba su da tabbas, ko a yanke farko, ko a yanke tsakiya, ko a yanke ƙarshe. So komai yana buƙatan ko kaga bidiyo ko kaga audio, ka kai saurin gasgatawa har sai tukuna ka bincika ina cikon maganar, ina ragowarta, ina asalinta, meye siyakinta, a ina aka ɗauko ta, ina aka haɗa ta. Yanzu zamanin haɗe-haɗe ne, so sai mutum ya yi taka tsantsan wajen ɗaukan abu da kuma yarda da shi. Ka nemi wanda ya faɗa abin ka tabbatar, ko ka nemi asalin abin don ka ji shi daga farko har ƙarshe. Wa qala, yace: in taliqu hatta tanzuru a haqqun ma balagana an haula'i qauma amla. Yace ku tafi ku bincika mana cewa gaskiya ne abin da ke zuwan mana daga mutanen can ko ba haka ba. Fa in kana haqqan falhanu li lahanan a'rifuhu. Idan labarin gaskiya ne, ka ku gaya wa kowa, ku yi min wata dabara, wata alama da zan gane. Su yan kwamitin da aka tura su binciko labarin, ai musulmi in suka ji labari cewa nan suna fuskantar makiya ta gaba, waɗannan da ake zaman lafiya da su sun ware alkawari za su yaƙi musulmi ta baya, idan wannan labarin ya fantsama tsakanin musulmi zai kawo tsoro. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun gama binciken ku wajen bayar da rahoto, ku faɗi wata kalma da ni zan gane cewa ga abin yadda yake, kar ku bari sauran mutane su gane. Ilhanuli lahanan, ku dan fito min da abin yadda zan gane. Wala tafutu fi a'dadil nas, kada ku karya kwanji ko ku karya ƙarfin musulmi. Fa in kanu alal wafa'i fajharu bihi lin nas, in ko suna nan akan alkawarin su, ba su warware alkawari ba, to ku bayyana wa duniya cewa ba mu da matsala da Yahudawan can, zaman lafiyar mu sun tsare shi, muna nan zaune da su lafiya. In kuwa sun ware alkawarin, to kada ku faɗa kowa ya ji, ku yi wata alama wacce zan gane cewa lalle akwai matsala ta bayan mu. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Falamma danaw minhum, da suka isa inda Yahudin suke, wajaduhum ala akhbas ma yakun, suka same su ma abin ya fi haka muni. Faqad jaharuhum bisabbi wal adawati wa nalu min rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ma bayyana cewa aje din an ware alkawarin, duk abin da za ku yi, har suka faɗi maganganu marasa daɗi ga Annabi alaihi salatu wasallam. Wa qalu man rasulullah la ahada bainana wa baina Muhammad, ba mu da alkawari tsakaninmu da shi, wala aqada, babu wata yarjejeniya. Fansarafu anhu, sai suka jawo. Falamma aqbalu ala rasul sallallahu alaihi wasallam lahanu lahu. To da suka iso wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ba da rahoto na wannan kwamiti na bincike akan harkar tsaro, dama shi ga harkar tsaro kullun a ɓoye take. So dan ana faɗar abin ga mutane cewa ba a yi nasara ba, za ku ga labarin da ake fitowa an kashe wa muku makiya, sun kashe muku mutane da yawa, sai ku rage adadin. Kuma kun kashe su da yawa, sai ku ƙara adadin, saboda kada bataliyar ku ta firgita. Na'am, kun tura mutum 100 sai ɗaya dawo, ya zai ce? Ce sauran ma suna tafi. Amma ya ce ni kaɗai na sha, to kaga kowa sai ya arce. Ma ka ce ya kaifa, ya ce zuwa ne in ba ku labari ku ƙara shiryawa. Baka ce ba su mutu, baka ce suna nan da rai ba. Ma ka ce zuwa ne in ba ku labari don ku ƙara shiryawa. Kamar ya shiri, ka ce ana can ana ta wuta. To saboda ka in baka iya kawo labari ba, da shi labari yana karya mutum.
Yana tsorata mutum, yana firgita mutum. Labari zai iya ƙara maka ƙarfin gwiwa, kuma labari zai iya karya maka gwiwa. Kafin ma a zo kanka ka riga ka tsorata saboda irin labarai da suke zuwa. Shi yasa kuka ga makiya addinin musulunci su riƙe kafafen yaɗa labarai da kyau, da ita ake juya duniya yanzu. Kafafen yaɗa labarai da su ake juya duniya. Wa qalu, to ga yadda suka ce annabi nan, adala wa qara, adala wa qara. Akwai wasu kabilu a can baya da aka yi alkawari da su suka warware har suka kashe sahabban nan da suka je a wajen Raji. Suna zuwa suka faɗi sunan kabilar adala wa qara. Yawwa, kaga shi a ya gane. Sun zo ya labari, suka ce adala da ƙara. Ma'ana yadda waɗancan muka yi alkawari da su suka ce sun yaudare mu, suka ce a ba da sahabbai guda 70 su je su yi musu wa'azi, suka yi musu kwantan ɓauna a hanya suka kashe su, to su ma waɗannan abin da suka yi kenan. Kun ga shi ya gane, amma ba kowa ba ne za a zo a ce maka adula da ƙara ka gane me ake nufi. Shine rahoton gaba ɗaya, an gama rahoton a kalma biyu. Shi yasa kuka ga duk makiya, duk abin nan masu harkar tsaro suna da code da za a zo a yi zaurance a gaban ka baka gane me aka ce ba, sai wanda yake cikin abin shi ya gane me aka yi. Akwai kalmar da za a faɗa da ke nuna nasara ne, akwai kalmar da za a faɗa da ke nuna rashin nasara ne, amma sauran mutanen gari sai su ta murna an yi nasara, shi kwamanda ya san me aka gaya masa. To shi ne suka ce masa ai annahum ala gadarin, suna nan akan yaudara, ka gadarati adal wa qara bi ashabir raji, kamar yadda waɗannan suka wa sahabbai wanda suka tafi wa'azi ɗin nan su 70 da muka yi bayani a baya, suka yi musu kwantan ɓauna suka kashe su, to su ma haka ne. Ala ragami muhawalatihim ikhfa al haqiqa, duk da sun yi ƙoƙarin labarin kada ya fantsama, tafaddanan nasu li jaliyatil amr, amma mutane sun gane cewa akwai fa matsala. Fa tajassada amamahum khatarur rahibun, so da sai hadari mai ban tsoro ya zama gashi nan a gaban su. Wa qad kana ahraja mawqifin yaqifuhu almuslimun, wannan shine mafi munin lokaci da musulmi suka samu kansu a ciki. Falam yakun yahulu bainahum wa bain Quraiza shay'un yamna'uhum min darbihim min al-khalfi, babu wani abu da ya tsare tsakaninsu da wani shamaki da ya tsare tsakaninsu da kabilan Quraiza wanda zai hana Quraiza su kawo musu farmaki ta baya. Bainama kana amamahum jaishun aramram, ga bataliya mai girma a gabansu ta Quraishi daga Dufana, lam yakunu yastati'una al-insirafa anhu, ba za su iya juyawa su fuskanci gida ba, nan kuma gaba ga makiya, can baya ga makiya. Wa kana zararihim wa nisa'uhum bi maqarabati min ha'ula'il gadirina min ghairi mana'atin wa hibzin, sannan ƴaƴansu da matansu suna can baya inda waɗancan suka wara alkawari za su iya farma matansu su farma ƴaƴansu. In kuma suka ce za su rabu, to dama adadin su bai da yawa, su 3,000 ne, kafiran kuma 10,000 ne bakin da suka kawo hari. Sannan kuma ga wata kabila a baya da ake zaman lafiya da ita, wanda ana ga cewa ko da bata ba da gudunmawa ba, ba za ta dai ba da ƙofa a cutar da musulunci ba, tunda haka aka yi alkawari da su. Wasaru kama qala Allah ta'ala, sahabbai suka dawo kamar yadda Allah ya faɗa, wa izagatil absaru, lokacin da wato idanuwa suka zazzare suka zuzzure, wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka zo kamar za su fita, an tsorata. Wa tazunnuna billahi zununa, Allah ya ce kuna zato ga Allah zato. Mumini yana zaton alheri, munafiki kuma yana mummunan zato cewa ba za a yi nasara ba. Wa iz yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Allah ya ce yayin da munafikai da waɗanda a cikin zukatansu akwai ciwo suke cewa Allah da manzansa ba su yi mana alkawari ba sai yaudara. Yaudarar mu aka yi da aka ce mu fito yaƙin nan, gashi mun fito ko ba alamun nasara. Saboda su dawa ba sa kyautatawa Allah zato, ba sa kyautatawa Annabi alaihi salatu wassalam zato. Wana jaman nifaqu, munafinci ya kafu fi ba'dil munafiqina, ya bayyana, hatta qala kana Muhammadun ya'idu la an na'kula kunuza Kisra wa Qaisara wa ahaduna al-yawma la ya'manu ala nafsi an yazhaba ila al-gha'iti. Suka ce annabi yana mana alƙawarin zami nasara akan Kisra da Kaisara, manyan sarakunan duniya na lokacin. Gashi kuma yau mutum ma ya shiga bayan gida ma ya kasa, ka je ban ɗaki kai bayan gida ma ka kasa zuwa.
Kuma yana mana alkawari za mu yi nasara, gashi kuma an zo mu har gida. Suna ga kamar alkawarin Allah da manzansa ba zai cika ba. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Shi yasa wani halin ya zo, imani ne kawai zai cece ka. In baka da imani sai ka rushe. Shi yasa mutum ya tanadin imani, sallolin nan biyar da nafilfilinsu da azkar na safe da na yamma da na kwanciya da na tashi da na shiga gida da na fita da na bayan salloli. Mutum ya riƙe azkar, ya riƙe salloli, ya dinga yawan salati da istighfari da hailala da salatin annabi. Waɗannan su ne suke riƙe mutum a lokacin da fitina ta taso, sai ka ganka garam. Amma wani aka wani juyin, aka wani juyin, sai ga mutum yana tuhumar imaninsa, yana ga anya kuma Allah ko yana tare da mu kuwa, anya kuma musuluncin da muke daidai ne, ya ruɗe. Wa hatta qala ba'dun akhara fi mala'in min rijali qaumihi, har wani a cikin mutanensa ya ce inna buyutana aura, yana so ya gudu. Suka ce inna buyutana aura. Allah ya ce ma hiya bi auratin in yuriduna illa firara. Suka ce ya rasulullah, ai mana uzuri, wallahi da zan fito na manta gidana a buɗe, ko za mun uzuri in je in kulle in dawo? Sai ya arce. Wani ce wallahi dama matata lokacin da na fito tana naƙuda, ya ga wuta ta yi wuta, zai gudu ya ba annabi a filin daga. Wallahi matata dama tana naƙuda, lokacin da na ji ɗan bayani shine na fito, ko in je in duba ga halin da take ciki, sai ya arce. Suka dinga arcewa, suka ba annabi da sahabbai masu imanin kaɗai suka tsaya, suka duk suka gudu. Munafukai suna ga cewa tunda mutuwa ta zo su bari su gudu. Shi yasa san duniya da tsawaita guri, illar da suke mutum a cikin imaninsa ba kaɗan ba ne. Abu Hamidul Gazali yake cewa na ɗebo ayin Alƙur'ani ni tewa kaina wa'azi da su, sai na ga wa'azin kamar bai tasiri ba. Na tunatar da kaina mutuwa da kabari da azaba da wuta da aljanna, sai na ga abin bai tasiri ba. Ice da na bincika, na bincika, na bincika a hankali, sai na ga ina da wani illa guda ɗaya, shine ina da buri a raina mai tsanani. Wannan burin shi ke hana wa'azi ya samu gindin zama. In dai kana da wani abu a ranka da ba Allah ba, kuma abin bai samu ba, kuma ka makale lalle sai ya samu, to wani abin zai hana ka tunanin lahira da komawa ga Allah, sai maka illa. Kaga baka jin wa'azi, baka jin karantarwa, baka amfanuwa da duk karatun da kake wa Qur'ani da sallolin da kake. Wani abin shi ke kashe mu. Dama sun ce hubbud duniya, san duniya, hubbud duniya, dulul amal, hirs, kwaɗayi min dulul amal, wa dulul amal min hubbud duniya, hubbud duniya miftahu kulli shar. Dulul amal, tsawaita guri, gurin ka ya zama ba shi da limitation. Me kake so a duniyan nan yanzu? Wallahi dai na samu ɗan gida da 'yan mota dan dai kaza, to wannan ai ba matsala. To da mota ta samu sai ce da za su kai uku, in sun kai uku ce da za su kai biyar, za su kai biyar, ce da a ce za su kai 10, gidan na ai yayi kaɗan, da an yi wani. To sai shi ma wannan sai a ce da an yi wani, shi ma wannan da an yi wani, sai ka ga daga nan sai a shiga kamaliyat, sai a shiga tahsiniyat. Sai mutum ya fita tunani, akwai masu gidaje a Ingila, ni ba da shi a London. Akwai masu estate Abuja, ni ba da estate. Akwai masu jirgin sama, ko ba da jirgin sama. Kaga buɗe ƙofa ta buɗe. Da ya ce iya abin da zai ci zai sha zai sutura yake nema, da suka samu kuma sai ya ce kai waɗannan ai kowa ma yana da irinsu. To wannan abin shi bai da iyaka. In ka buɗe wa kanka ƙofa baka tsaye da abin a wani guri ba, to tafiya kawai zai ta yi, kuma ba za ka ƙoshi ba, ka ƙoshi ba. Duniya ya ba ƙoshi da ita. Da aka ce ga wanda ya fi kowa kuɗi a duniya bacci yake, hutu yake, ya fi ka rashin bacci. Ga ma gaskiya, lokacin da kake da shi kai da baka da kokobo ɗin nan ya fi na wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. Duk minti ɗayansa tsada gare shi. Wani bacci ma sai an mar dabara zai iya samun awa 3 ko 4 ya bacci. Da waɗannan kuɗin za a yi bacci? Kai ma dan baka da su ne yasa kai ta yi su sadaka tashi. Baka da wata harka ba dole kai ta bacci ba, amma in harka ta maka yawa ai ɗauke bacci take, ta ɗauke cin abinci, ta ɗauke sha'awa. Za ga masu arziki da masu kuɗi da waɗanda suke da himmomi kullum matansu waya suke suna buga mana waya, wallahi malam yau wata 3 bai kula da banci. To yake so ya kula ki, yana kula dukiyarsa.
Ta ce wallahi yau wata 3 mijinta bai kula ta ba. Nace dan siyasa ne? Tace eh. Nace to yana maganar zaɓe da kamfe, yanzu zai kula yake haƙuri sai an gama zaɓe, ko ya ci ko ya faɗi, kafin ya dawo gida. Yanzu ai ba sha'awa ta ɗauke, mitin ai ta yi har ƙarfe 4n dare. Ina wani mace za a yi tunanin ta, ana ta tunanin yadda za a yi a ci zaɓe, ke kina cewa a zo gurinki. Sha'awar ma ta ɗauke. Mutum ya tara kuɗi da yawa, ina yake maganar wata mace? Lissafin kuɗin ma har ƙarfe 3n dare lissafi ake yi, a buga kalkuleta, a haɗa waɗancan da waɗancan, wasu sun makale, wasu sun taho, wasu ba su ƙaraso ba, wasu sun kife, wasu sun riƙe, can an faɗi, can an nasara. Yayi yanzu zai wani tunanin ke zo ya wani tsaya ya ci abincin ki. In kin ka abincin ma kafin ya ci ya huce. Shugul kenan ai. Ai da kake ganin mulki ba fa daɗi gare shi ba. Mulki da kake ganin sa, sai dai kai amfani da shi kawai ka nemi yarda Allah. Amma a cikinsa sai daɗinsa kawai za ka iya cin zali in kana son kai kana da fawa. Amma in ba wannan ba, za ka ga to mai daɗin? Ba ka samun cikakken bacci, ba ka da cikakken lokaci. Wancan ya shiga, wancan ya fita, wancan yana kan katanga, wancan ya duro, wancan ya dire. Kullum fa labaranka kenan. Wane yana tare da mu, wane ya yaƙe mu, wane baya son mu, wane ba goyon bayan mu, wane yana tare mana antifati, ya mana gwaggwa fati, ya mana inna fati. Kullum labaran da ka ci kenan. To saboda haka wannan ne yasa munafukai suke da bala'in tsoro, saboda sun cika zukatansu da guri, ba sa son su gamu da Allah. Fa'azin lana an nakhruja fa narji'u ila diyarina. Suka ce ya Rasulullah, ba mu dama mu fita mu koma gidajenmu. Fa innaha kharijul Madina, don a wajen Madina muke mu. Hatta Hammad banu Salima bil fashal, har wasu muminai ma da suka ga kowa yana guduwa, su ma suka kasan ana ta guduwa, ko kana da imani kai ma sai ga to ko kai ma arcewa zaka yi. Wa fi haula anzalallahu ta'ala iz yaqulu al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Yayin da munafikai da waɗanda zukatansu akwai ciwo suke cewa lalle Allah da manzon su mana alƙawarin komai ba sai yaudara. Wa iz qala ta'ifatun minhum ya ahla Yathriba, wani ɓangare suna cewa ya ku mutanen Madina, Madina da ana kiranta Yathriba kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. La muqama lakum farji'u, ba matsayi a gare ku, ma'ana ba ku da matsayi, kawai ku koma ku gudu, ma'ana ba ku da nasara kenan. Wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya, wasu daga ciki suna neman izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuluna suna cewa inna buyutana auratu, gidajen mu a buɗe suke, babu kariya. Allah ya ce wa ma hiya bi auratin, ba wai gidajen nasu ne a buɗe ba, in yuriduna illa firara. Amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fataqanna bi saubihi, shi ko Annabi alaihi salatu wasallam sai ya lulluɓa da tufansa hina tahu gadar Quraiza, da labarin yaudara Quraiza ya zo masa, fadda ja'a wa makasa dawilan, ya kashingida, ya daɗe a kashingide, hatta shtadda ala nasil bala, har tsanani yawa musulmi yawa. Summa nahada mubashiran, sai Annabi ya zabura ya miƙe yana mai bishara, Allahu akbar, abshiru ya ma'asharal muslimin bi fatahillahi wa nasrihi. Sai zabura ya ce ya ku musulmi, ku yi albishir, Allah zai ba ku nasara kuma zai ba ku buɗi. Summa akhadha yukhattidu li mujabahatil zarfin rahin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara shirye-shirye domin mujabahati zarfin rahin, don fuskantar wannan yanayi da ake ciki. Wa ka juz'in min hadhihi al-khutta kana yab'asu al-harasa ila al-Madina, don ƙara ma tabbatar da wannan tsarin sai ya aika masu tsaro su je su tsara Madina, ya ɗebo su ya ce to ku koma gida, ku je ku yi mana tsaro kada a faɗa wa iyalanmu. Ya Allah yi uta az-zarari wan nisa ala giratin, don ka a kai wa mata hari da yara. Lakin kana labudda min iqdamin hasimin, dole kuma a fuskanta a yi gaba wanda ba komawa baya. Yufdi ila takhazul Ahzab, wanda zai bayi zuwa ga ɗaiɗaicewar su waɗannan wato mayaka da suka zo. Wata haƙiƙan lihazal hadaf, domin tabbatar da wannan hadafi, arada an yusaliha Uyainata bin Hisin wal Harisa bin Auf ra'isai Gatafana ala sulusi simaril Madina. Yunkurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya na biyu na diplomasiya shine su Gaɗifana da suka zo wannan yaƙin fa su ba sun zo ba ne dan aƙida ba, su 'yan daɗi bindiga ne, Malaysia ne, su kawai 'yan sojojin haya ne.
To tunda sojojin haya ne, shi sojan haya kana iya ƙara masa farashi sai ya koma ya aiki akan makiyan. Kun gane? Yanzu misali da za a ce yan kidnapping, me suke so a duniyan nan? Kuɗi. To sai zama ka iya sulhu da wani ɓangare, sai ka ninka musu kuɗin da wancan ɓangaren suke ba su, ka ce su je su kawo maka wancan. Ko? Shikenan, tun da dama kuɗi suke so, to an ba su ninkinsa. Wani ba da ake cewa the good, the bad and the ugly. Shi the ugly kisan kisa yake kawai, a biya shi kuɗi, shi ɗan ta'adda ne, kashe mutane yake. So da aka turo shi ya zo ya kashe wani, sai ya zo ya ce masa, wani ne ya bani kuɗi in kashe ka? Sai ce, to ni ma zan baka kuɗi ka kashe shi, sannan kuma zan siyi kisan da ya turo a yi mun. Sai ce, a'a, ni ina cika alkawari, inda na ɗauko zan kashe, zan kashe, sai dai kai ma ka biya yadda ya turo nan kashe ka, kai ba za ka iya tura nan kashe shi. Sai haka suka yi ciniki, ya miƙa ma kuɗinsa, ya harbe shi. Ya tafi wajen wancan, an gama aiki? Ya ce an gama, amma shi ma ba da aiki a kanka. Shi ma sai ya harbe shi. To kaga tunda su Banu Gaɗifana sai aka yi alƙawarci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ƙofa ga sahabbai cewa to ko suna ga ai shawara da waɗancan waɗanda su ba wata aƙida gare su ba, 'yan ta'adda ne kawai, ya zama a yadda cewa tunda kuɗi aka ba su zo su faɗawa Madina, to a yi musu alkawari cewa dabinon da za a yanke a Madina gaba ɗaya za a ba su 1/3, su zo su karɓa su janye su bar gurin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijira da sahabbai wannan shawara ko za a karɓe ta. To da ya ga yadda musulmi suka tsorata sosai, waɗancan 'yan ta'addan, yawwa, a samu sauƙin yawan mayaƙan. Hatta yansarifa bi qaumihim, har su juya su koma su da mutanensu. Wa yakhlu al muslimuna li ilhaqi al hazimati sa'iqati al ajila bi Quraish, su kuma ban musulmi da su da Qurayshawa domin riskan musu da karaya gamammiya ta gaggawa, allati tabaru mada quwwatiha wa ba'siha miraran, wanda dama musulmi sun saba yaƙi da Qurayshawa, don haka sun gane su ta inda za su yi nasara a kansu. Wajaratil murawada ala zalika, aka fara tattauna kan haka. Fastashara Sa'adaini fi zalika, Annabi sallallahu alaihi wasallam shawarar Sa'ad bin Mu'az da Sa'ad bin Ubada. Fa qala: ya Rasulullah, in kana Allahu amaraka bi hadha fa sam'an wa ta'atan, wa in kana shay'un tasna'uhu lana fala hajata lana fihi, laqad kunna nahnu wa ha'ula'i alqawm ala shirki billahi wa ibadati al-awthan, wa hum la yatma'una an ya'kulu minha samaratan illa qiran aw bay'an, فحين أكرمنا الله بالإسلام وهدانا له وأعزنا بك نعطيهم أموالنا؟ والله لا نطيعهم إلا السيف. فصوب رأيهما وقال: إنما هو شيء أصنعه لكم لما رأيت العرب قد رمتكم عن قوس واحدة. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bijira mu da sahabbai wannan shawara, wanda dama yayi ne dan su, sai suka ce, ya Rasulullah, wannan abin da ka ba ne mu shawara akai, shin ra'ayinka ne da fahimtarka da kuma neman shawarar mu, ko saƙo ne daga Allah? Idan Allah ne ya ce ai haka, to shikenan mun yadda, ko za mu mutu mun bi. In ko shawara ce, ya Rasulallah, to mu muna ga a ƙyale mu da su, tun a zamanin jahiliya ma ba su isa su ci abincin mu ba in ba mu muka ba su shi kyauta ko suka siya ba. Yanzu ko da musulunci ya zo muka ɗaukaka, ba za mu yadda mu ba su abincin mu ba. So da haka za mu ci gaba da yaƙi da su ko nasara ko rashin nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to dama na yi ne dan ku saboda halin da ga kun shiga. Dama shi yasa an kana tafiya a matsayinka na shugaba ka dinga la'akari da mai rauni. Kaka yi amfani da ƙarfinka da lafiyarka ka yi a ta tafiya ka a huta. Sai ka dinga cewa jama'a, akwai wanda yake buƙatan ya sha ruwa ko ya tsaya ko ya huta, ko kuma wanda ya gaji ko yake da wata larura ya zaga. Bisa aka ce liman zai wa mutane sallah ya lura cewa fa a cikin mamu akwai tsoho, a cikin mamu akwai matafiyi, a cikin mamu akwai yaro, a cikin mamu akwai mara lafiya, a cikin mamu akwai wanda dama ya riƙe alwalan ne kawai a gama sallah daga nan ban ɗaki zai dosa. Don ka ja Bakara sai ka ce sai ka je fansuna liqawmil kafirin.
Kaga dole jama'a su watse. Yasa ya ce ayyuhan nas innakum munaffirun, man salla bin nas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal haja, wa man salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a. Yace ya ku mutane, ku masu kore jama'a ne, wanda zai wa mutane sallah ya sauƙaƙa musu, a cikinsu akwai rarrauna, akwai tsoho, akwai mai buƙata. In ku kai kaɗai za ka yi sallah ka ja bakara sai ka je fansura alƙawar kafirina, ba mai tsaye da kai, tunda kai kaɗai ne. Sai wanda yake sha'awa ka ce bakara fa nake yi ni a rukun, in ya ga dama ya bi ka, in ya gaji kuma ya yanke tafiya sai baka. To kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya la'akari da cewa kada wasu musulmin su fara samun rauni, shi yasa ya bujiro musu da wannan shawara. Sai kuma ya same su suna nan da ƙarfin zuciyarsu ba su karaya ba, suka ce ba za a yi haka ba ya Rasulullah, la nudihim. Thumma inna Allah ta'ala wa lahu alhamdu sana'a amra min indihi, sai kuma Allah ya zo da wani abu daban, khazala bihil aduwa, wanda ya kaskanta makiya, wa hazama jumu'ahum, ya kuma karya bataliyarsu, wa falla haddahum, ya kuma dakushe kaifinsu. Fa kana mimma haya min zalika anna rajulan min Gadfar yuqalu Nu'aym bin Mas'ud al-Amiri al-Ashja'i. Akwai wani mutum da ake kiransa Nu'aym bin Mas'ud bin Amir al-Ashja'i. Wannan kafin mu karanta labarin zan ba ku kissa a dunkule. Shi wannan mutum Abu Nu'aym bin Mas'ud bin Amir al-Ashja'i ya musulunta, amma bai sanar da kowa musuluncinsa ba. Sai zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na musulunta, amma ba wanda ya san na musulunta, kuma riƙaƙƙen kafiri ne a can ɗin. Ya ce na musulunta amma ba su sani ba gaba ɗaya, wace gudunmawa ni zan baka a wannan yanayin da ake ciki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka san yaƙi hud'a ne, yaƙi wayo ne da dabara, so da haka ka je ka iya dabara da zaka iya. To shikenan sai kawai ya tafi, ya je ya samu ɓangaren Yahudawan tukunna. Yace ya ku Yahudu, kun san ni dai mutumin ku ne, kuma kun san alaƙata da ku, kun san irin matsayina. Suka ce sosai kuwa. Yace to ga shawara, waɗancan Ƙuraishawa da Banu Gaɗifana da suka kawo hari Madina, su fa ba 'yan gari ba ne. In ta yi daɗi su yi nasara, in ba ta yi daɗi ba tattara kayansu za su koma garuruwansu su bakku da shi, ku kaɗai ko ba za ku iya da shi da mutanensa ba. Wane shiri kuka yi kuke da tabbas cewa mutanen nan za su zauna su taimake ku ko da ba su yi nasara ba? Suka yi shiru. Ya ce to ga shawara, shawara ta shine ku ce su ba ku wasu mutane daga cikinsu su dawo ɓangaren ku su zauna a matsayin jingina. Idan sun san da mutanensu a cikinku, kun ga ko ba a yi nasara ba za su gudu ba. In suka ƙi yadda ku kuka ce ku kawo mutane suka ƙi yadda, to fa gaskiya ba da gaske suke ba, za su jefa ku a cikin rami ne su tafi su ba ku. Amma shawara ce ku gwada. Kafin su shirya kuma sai tafi ya je ya samu Quraishi daga Dufana, ya ce musu kai, wato mutum sai mutum. Yahudawa dai sun yi nadama, sun yi nadamar wara alkawarin da suka yi da Annabi da sahabbai, kuma kun san dai alaƙa ta da ku. Suka ce mun sani. Ce to sun yi nadama, yanzu sun ce masa ya yi haƙuri, za ma su yi ƙoƙari su karɓo wasu mutane daga hannunku su kawo masa domin ya tabbata cewa suna na kan alkawarinsu. Ya ce amma shawara ce, in sun nema kaku kuskura ku bayar, in kun bayar ku ga abin da zai faru. Su kuma tan ya gaya musu ya ce in fa ba su yadda sun ba ku ba, to ku shirya cewa akwai wani abu a ƙasa. Kaga ya gwara kansu. Su da aka ƙurashi suna jira su tabbatar abin da Abu Nu'aym ya faɗa gaskiya ne. Sai ku ga wakilan Yahuda sun zo, sai suka ce mun zo akan maganar ku ba mu wasu mutane daga ɓangaren ku su dawo ta ɓangaren mu. Sai suka wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, suka ce a ba za a yi haka ba, ko yanzu ku faro yaƙi ta ba mu faro ta gaba kawai. Sai suka ce to mu kuma yau Asabar, mun kuma ba ma yaƙi ran Asabar, ko ba za mu yaƙi ba sai kun ba mu wannan ɓangaren. Suka ce ku je ku ce ba za a bayar ba. Su kuma da aka dawo aka ce ba za a bayar ba, suka ce to kun ga yayi gaskiya kenan, guduwa za su bar mu cikin rigima. Da aka sai kansu ya rabu.
Sai su Quraysha suka ce, to yanzu tunda waɗancan mutanen da za su taimaka mana yanzu sun fasa, kada kuma su yi masa alkawarin za su zagayo su ma ta bayanmu, kamar yadda muka so mu amfani da shi mu zagayo da su ta bayansa, to su ma za su iya amfani yanzu su zagayo ta bayanmu, shi kuma ya ritsa mu ta gaba. Abin da ya kamata shine kowa ya ɗaura kayansa a jira umarnin shugaba. To ana wannan daren kuma sai Allah ya saki iska mai ƙarfi. Da Allah ya saki iska ɗin nan mai ƙarfi, inda Allah ya ce wa kafallahu min kitala. Saboda haka sai iskar nan ta dinga karya tanti, ta dinga kashe wutar da suka kukkuna ta jin ɗumi da ta girki, sai kowa ya tsorata. To ana ce haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Huzaifa, je ka ga me yake faruwa, na ji kayaniya ta yi yawa. To shine Huzaifa ya zo ana mitin, yana shigowa cikin mitin din sai suka ce, kai, abin da za mu yanke fa kowa fa ya lura da na kusa da shi, kan mu je wani ya ji labarin me za mu yi. Kafin na kusa da Huzaifa ko na damansa ko na hagunsa ya tambaye shi, sai shi ya fara kai, daga ina kake? Ya ce ni ne wane. Wane wa? Kai fa wane wa? Ya ce to shi kenan, na gane. Kaga musulmi sai ya zama waye yake nan. Da ya bari wani ya fara masa tambaya, to da shi za a sa a wannan. Amma sai farat ana cewa kowa ya lura da na kusa da shi, sai farci, kai, daga ina kake? Kai anya anya kai namu ne kuwa? Kaga shi ba zai iya ce masa haka ba. Kai fa, kai ma namu ne? To kai daga wace kabila? To shikenan, shikenan, mun gane. Ba nan barin ba matsala. Sai ji labarin suna cewa za su gudu. Ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa suna shirin guduwa. Kafin gari kawai waye duk suka gudu. Ne ya ce uzkuru ni'matallahi alaikum iza ja'arkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ce na aika musu iska da kuma aika musu bataliyar da ba a gani. Ka san bataliya Allah ba kowace ake gani ba. Allah sai turo maka ai ta yaƙin ka baka ganin mai yaƙin. Idan ka ji ana kwaɗa maka mari ka rasa ta inda ba ka ma san inda ta mari yake zuwa balle ka kare. Ko ai maka rigima ta ciki, kai cikin ka ya kulle, kawai ka kama zawo ka rasa me ya faru. To Allah yana da bataliya da ba san iyakata ba. Kaka kuskura ka zama abokin faɗan Allah. Kaka yadda Allah ya faɗa da kai ko kai faɗa da shi. Ina gaya ma gaskiya. To saboda haka kun ji yadda kissa take a taƙaice, wanda za mu faɗi tafsilinta. Nu'aym bin Mas'ud al-Amiri al-Ashja'i ja'a ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzon Allah, fa qala ya Rasulullah inni qad aslamtu, ni fa na musulunta, wa inna qaumi lam ya'lamu bi islami, amma mutane na ba su san na musulunta ba, fa murni bi ma ita, ka umarce ni da abin da kake so. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ma anta rajulun wahidun, to kai mutum ɗaya ne, fa khazzil anna mastadata, yi ƙoƙari ka tarwatsa tsakaninsu in zaka iya, fa innal harba khud'a, domin yaƙi yau zamba ne. Fa zahaba min faurihi ila Bani Quraiza, nan take sai tafi wajen Banu Quraiza. Wa kana ashira lahum fil jahiliya, dama abokin hulɗar su ne a zamanin jahiliya. Fa dakhala alaihim, ya shiga gurin su, wa qala, ya ce qad araftum wuddi iyyakum, kun san irin ƙaunar da nake muku, wa khasatan ma baini wa bainakum, musamman tsakanina da ku. Qalu sadaqata, suka ce kai gaskiya. Qala fa inna quraishan laysu mislakum, su fa quraishawa ba irin ku ba ne. Albaladu baladukum, ku yan gari ne, fihi amwalukum wa abna'ukum wa nisa'ukum, akwai dukiyarku a garin nan, akwai ƴaƴanku, akwai matanku. La taqdiruna an tatahawwalu minhu ila ghairihi, ba za ku iya tashi ku bar gari ba. Wa inna quraishan wa qadafana qad ja'u li harbi Muhammadin wa ashabihi, suka sun zo don su yaƙi Muhammadu da sahabbansa. Wa qad zahartumuhum alai, kun taimaka masa, kun taimaka musu a kansa. Wa baladukum wa amwalukum wa nisa'ukum bi ghairi, su garin su da dukiyarsu da matansu ba a nan garin suke ba. Fa in asabu fursatan, in sun samu dama, in tahazuha, za su yi amfani da ita. Wa illa, in ko suka ga babu dama, lahiqu bi biladihim, za su koma garin su. Wa tarakukum wa Muhammadan, za su baku da Muhammadu, fantaqama minkum, kuma zai ɗau fansa akan ku. Alu fa mal amalu ya Nu'aym, to me shawara? Qala la tuqatilu ma'ahum hatta yu'dukum raha'in, kaku yaƙi da su sai sun baku jingina. Qalu laqad asharta bir ra'ayi, ka kawo ra'ayin da ya dace. Summa ma ba Nu'aymu ala wajhihi ila Quraish, Sannan ya tafi wajen Qurayshawa, wa qala lahum ta'lamuna wuddi lakum wa nushi lakum, kun san ina ƙaunarku kuma ina muku nasiha. Qalu, suka ce na'am, inna Yahuda qad nadimu ala ma kana minhum min naqdi ahadi Muhammadin wa ashabihi. Yahudawa sun yi nadama bisa ware alkawarin da ke tsakaninsu da Muhammad. Wa innahum qad rasaluhu annahum ya'khuzuna minkum raha'ina, sun yi yarjejeniya da shi za su karɓo wani jingina daga hannunku, yadfa'una ha ilaihi, za su bashi, summa yuwalunahu alaikum, sannan su taimaka masa a kanku. Fa in sa'alukum raha'ina, in suka ce ku ba da jinginan mutane, fala tu'uduhum, kaku kuskura ku ba su. Summa zahaba ila Gadfana fa qala lahum mithla zalika, ya je ga Gadfana haka. Falamma kana lailatu sabti min Shawwal sana 5 min al-hijra, da shekara 5 ta zo, wato ranar watan Shawwal kenan, ba su ila Yahuda, suka aika ma Yahudu, anna lasna bi ardi muqami, mu fa ba gurin zama muka zo ba. Qad halakal qura'u, suka ce ga dabbobinmu sun fara halaka, wal khuffu, da kuma dokunanmu da kuma raƙumanmu. Khuffu shine raƙumi, kura kuma doki, wannan yana da kofato, wannan kuma yana da tafin kafa. Fanhadu bina, ku zabura, hatta nunajiza Muhammad, har mu gama da shi. Fa arsala ilaihimul yahud, sai Yahudu suka aika musu sako, annal yawma yawmus sabti, yau fa rana Asabar ce. Wa qad alimtum ma asaba man qablina hina ahadasu fihi, kun san abin da ya faru ga waɗanda suka keta doka Asabar, na waɗanda aka hana su, su suka yi aka mai da su birrai. Wa ma haza fa inna la nuqatilu ma'akum, duk da haka ba za mu yaƙi da ku ba, hatta taba'asu ilaina raha'ina, sai kun ba mu jinginan wasu daga cikin ku. Falamma ja'ahum rusuluhum bizalika, da yan sako suka zo musu, qala Quraishun wa Qadfana sadaqakum wallahi Nu'aym, Nu'aym yayi gaskiya. Fa ba su ila Yahuda, suka aika ma Yahuda, inna wallahi la nursilu ilaikum ahadan, ba za mu ba ku ko mutum ɗaya ba. Fakhraju ma'ana, ku fito tare da mu, hatta nunajiza Muhammadan. Fa qala Qurayza sadaqakum wallahi Nu'aym, Nu'aym yayi gaskiya. Fatakhazal al-fariqani, wannan yasa suka samu watsewa, wadda batil furqatu baina sufufihim, rarrabuwa ta yi rarrafe a tsakaninsu, wa kharat azaimuhum, kuma ƙarfin halinsu suka samu karaya kenan ne. Wa kana almuslimuna yad'una Allah ta'ala, dama musulmi suna addu'a, Allahumma stur auratina wa amin rawatina, Allah ka sitirce al'auran mu ka kuma amintar da tsoron mu. Wannan gamammiyar addu'a da Annabi alaihi salatu wasalam yake yin ta da safe da yamma, in ka riƙe ta ba maƙiyin da zai iya karya ka, ba maƙiyin da zai iya karya kan kana wannan addu'a ɗaya da safe ɗaya da yamma. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma afazni min bayni yadayya, min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti. Kaji wata addu'a. Allah nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allah ina son afwa da lafiya da kariya da tsari a duniya da lahira. Nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allah ina neman lafiya da tsarinka a duniyata da lahirata da iyalaina da dukiyata. Allahumma stur aurati, Allah ka kattoshe wa duk wata kafa da wani zai zo kaina, wata al'aurarka da mutum zai samu ya shigo ta nan, Allah ya toshe wa kowa ido, ya makantar da duk makiyanka, ba za su ga ta inda za su shigo ba. Makiyanka suna mitin su rusa ka, sai a tashi mitin din ba a yi nasara ba. Shine Allahumma stur aurati wa amin rawati, ka amintar da tsoro na idan bana tsoro. Allahumma fazni, Allah ka bani kariya min bayne dai ta gabana, duk gabanka daga nan har tashin alkiyama gabanka ne. Wa min khalfi, ta baya, duk makin da zai zo ta baya, to tunda baka ganin baya, to ka ba Allah gadin bayan, ka ba Allah gadin gaban. Kaga jiha nawa kenan? Jiha biyu. Wa an yamini wa an shimali, Allah ka ban kariya ta dama, ka ban kariya ta hagu. Saura jiha nawa ta rage? Sai ka ce wa min fauki, ta sama ma ka ban kariya. Wa uzu bi azamatika an ughtala min tahti, Kuma ina neman tsarinka da girmanka, don girmanka Allah, kakka bari wani ya zo min ta ƙarƙashin ƙafa. To waɗannan abubuwan guda, in Allah ya karɓi wannan addu'a malam, sai ka ce Allahumma faɗi da samawatul ard rabba kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa sharakihi ko wa shirkihi wa na qatarifa ala nafsi su'an aw ajrahu ila muslim. Wannan yana cin azkarus sabahi wal masa'i da ake kafa ɗaya ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Sai kawai ka yanzu ka shiga cikin hibzullah. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce duk sanda zai fita wa'azi ko zai fita gwagwarmaya, sai ya karanta wannan addu'a, sai ya ji shi kamar ya sa wani bullet proof, ya sa wani menene menene, ya yi shiri da addu'o'i daga Allah. To kun ga ita sahabbai suka yi ta yi, shi yasa Allah ya ba su, bai ba wa kafirai makiya nasara a kansu ba. Wada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-ahzab fa qala: Allahumma munzil al-kitab sari al-hisab ihzim al-ahzab Allahumma hazimhu wa zalzilhum. To wannan addu'a ana yin ta ne ga magari, in wata bataliya za ta faɗo musulunci ko musulmi, to sai a musu wannan addu'a: Allahumma munzilal kitab, ya Allah mai saukar da littafi, tun daga littafin farko har na ƙarshe da aka saukar daga sama, duk Allah ya saukar da su. Sari al-hisab, mai nan take, Allah shine mai nan take, a yi a gama nan take sai Allah. Azimul Ahzab, ka karya wannan makiya, wannan bataliya. Allahumma hazimhum wa zalzilhum, Allah ka karya su ka kuma girgiza su. Wa qad sami'a Allahu du'a rasulihi wal muslimin, Allah ya amsa addu'ar manzon Allah da ta musulmi. Fa ba da an dabbatul furqa, bayan rarrabuwa ta yadu fi sufufil mushrikina wasara bainahum at-takhazul, watsewa ta shiga tsakaninsu, arsalallahu alaihim jundan minar rih, sai Allah ya ka musu da iska, faja'alat tuqawwidu qiyamahum, tana kakkarya hemominsu, wala tad'u lahum qidran, babu wata tukunya illa kafa adha, sai ta kifar da ita, wala dunuban, babu wata igiya da ake daure abin nan da ita illa qala ado, sai ta tsinke ta. Wala yaqiru lahum qarar, suka kasa zama guri guda. Wa arsala jundan minal mala'ikati yuzalziluhum, Allah ya turo mala'iku don su firgita su, su tsorata su, wa yulquna fi qulubihim ar-ru'ba wal khawfa, su jefa musu tsoro da firgici. Wa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila fi tilka lailatil barida al-qarisa Huzaifata bin Yaman. A cikin wannan dare ga iska ga tsananin sanyi, annabi ya ce wa zai je ga mun halin da suke ciki? Huzaifa ya tashi, ya atihi bi khabarihim, ya zo da labari. Fa wajadahum ala hadhihi alhala, ya same su a wannan hali, qad tahayya'u lirrahili, suna shirin gudu. Faraja ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu bi rahil alqawm, ya zo ya ga masa cewa suna shirin barin guri. Fa asba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad radda Allahu aduwahu bi ghaizihim, sai annabi ya waye gari Allah ya kori makiyansa, lam yanalu khaira, ba samu alheri ba. Wa kafa Allahu qitalahum, Allah ya wadatar da muminai ga barin yaƙi, shi ya yaƙin da kansa. Wa sadaqa wa'adahu, kuma ya cika alkawarinsa. Wa azza jundahu, ya ƙarfafa bataliyarsa. Wa nasara abdahu, ya taimaki bawansa. Wa hazama al-ahzaba wadahu, ya karya bataliya shi kadai. Faraja ila al-madinati, annabi ya dawo Madina. Wa kana gazwatu Khandaq sana 5 min al-hijra, an yi wannan yaƙi ne a shekara ta 5 daga hijira, fi Shawwal, ala asahil qawlaini, a bisa magana ɗaya daga cikin guda biyu wacce tafi inganci. Wa qama al-mushrikuna muhasirina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muslimina shaharan, sai da suka yi wata guda ana fafatawa, sun hana shiga da fita, aw na hawa shahari. Wa yabdu bi jam'i ba'da jam'i bain al-masadiri anna bidayata fard al-hisar kana fi Shawwal, cewa wannan abu ya faru ne a farkon watan Shawwal. Wa nihayatu fi Zilqa'dati, an kare a watan Zilqa'da. Wa inda Ibn Sa'din, amma Ibn Sa'din ya ce annan sirafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama min al-khandaqi kana yawm al-arbi'a li sab'in baqina min Zilqa'dati. Shi ko a ra'ayin Ibn Sa'ad yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar wurin Khandaq ne a ranar Laraba, saura kwana 7 watan Zilqa'da ya mutu. Inna ma'arakatul Ahzab lan takun ma'arakat khasa'ir, wannan ba yaƙi ba ne na wayaye nasara, nawa aka kashe mutum, nawa aka kashe, a ba wannan ake duba ba. Bal kana ma'arikata asab, yaƙi ne kawai na sarika noke. Lam yajri fi haqitalun marir, ba a yaƙi mai tsanani ba, illa annaha kana min ahsamil ma'ariki fi tarihil Islam, amma duk da haka yana cikin yaƙin da aka girgiza juna a tarihin musulunci. A zo maka da bataliya mutum 10,000, ka shirya dabarar da ba za a iya shigowa garinka ba, wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Ba ta inda za a shigo, la ta gaba wala ta baya.
Wannan ma abokin zaman naka da ya warware alkawari ya so ya taimaka, Allah ya taimake ka, shi ma abin ya bai nasara ba. To wannan yana cikin dabaru da musulmi suka koya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce daga wannan yaƙin Quraysh ba za su ƙara zuwa garin mu ba, ba za su ƙara yakan mu, sai dai mu yaƙe su. Daga nan kuwa ba wani ba Quraysh da ya ƙara shiri ya zo Madina, har aka je fatahu Makka, aka je sulhu Hudaybiya, aka je fatahu Makka, aka same su har gida. Su ɗin da suka kawo har gida, su ma an je musu har gida. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka a taɓa kowa sai wanda aka ga zai yaƙi. Aka shiga Madina, aka shiga Makka, kuma aka yi musu wani abin da su suka kasa yi. Su sun zo da su tumɓuke kowa, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai shiga Makka ya ce ka a taɓa kowa. Yace duk wanda ya shiga Ka'aba ma ya tsira, wanda ya kulle gidansa ya shiga gidansa ya kulle ya tsira, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ma ya tsira. Sai mutane suka ta gudu suna shiga gidajensu. Bayan kuma an je an cire gumaka guda 360, an kakkarya su, an ƙone su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Bilal ya hau kan Ka'aba ya kiran sallah. Sai aka ce jama'a, duk wanda suke gidan na kulle su zo su ji jawabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka dinga ya jama'a ku zo, Annabi yana kiran ku. Kowa ya ta buɗe gida aka cika. Sai ce to yanzu ku me kuke ganin zan muku? Ku ba da shawara abin da za a yi muku. Kai ka san kuwa ko alkali ne a kotu ya ce ka ba da shawara abin da za a ma, ai ya maka maslaha ne. Laifi kai za a kai ka gama alkali, sai alkali ya ce yanzu duk abin da ka faɗa shi zan maka. Ka faɗa abin da za a maka mai tsanani? Daga ce to ina ga alkali duk da na yi laifin nan a yafe min tun da karan farko ne, insha Allah ba zan sake ba. Eh, ko kuma ka ce ina ga ɗaurin dama a rubuce zai kai shekara 5, to amma tun da an ce in yanke wa kaina hukunci, ina ga in je in yi mako guda. Dole dai za ka wa kanka sassauci. Ma tazannuna anni fa'ilun bikum, me kuke ganin zan muku? Suka ce khairan akun karim Ibnu akin karim. Ai kai dan uwanmu ne dama. Ka fatsi yadda da suka yi nan ba ma suka yi suka gane dan uwansu ne kuma dan dan uwansu ne. Sai ce bari in gaya muku irin abin da Annabi Yusufa ya gaya ma yan uwansa bayan duk sharrin da suka masa, sun siyar da shi, sun jefa shi a rijiya, sun yi kaza, sun yi kaza. Yace izhabu wa antum tulaqa la tasriba alaikum al-yawm. Sai kuwa ce ashhadu an la ilaha illallah. Dan ba su taba zaton su abin da suka yi sun ɗauka za a saka musu da irin wannan. Sai suka yi ta kalmar shahada. To sai aka yi fatahu Makka. To kun ga bambancin musulunci da kuma wanda ba musulunci ba. Su sun zo da nufin su kashe kowa, su tada hankalin kowa, su ƙone kowa. Su kuma da aka je garin su aka yi nasara, aka ce an yafe musu duk abin da suka yi. Wanda zai musulunta ya zo ya musulunta, wanda ba zai musulunta ba kuma ya tattara inasa. Masu gudu kuma dama tuni sun masu gudu su gudu sun gudu. Na gani. Shi sa mala ya ce ba yaƙi ba ne na fi tarihin Islam. Tamaddakat an takhazul mushrikina, wacce take nuna tsantsan kaskantar mushrikai. Wa afadat anna ayyata quwwati min quwwatil arab, cewa duk wani ƙarfi da Laraba suke da shi a lokacin, la tastati usti isala quwwati sagira, ba za su iya tumbuke wannan ƙaramin ƙarfin ba, allazi tanmu fil Madina, wacce take wato zabura ko kuma take yaɗuwa ko take karuwa a Madina. Li'anna al-araba lam takun tastati'u, ba za ta iya iko ba, an ta'atiya bi jam'in aqwa mimma atat bihi fil Ahzab, ba za su iya ƙara taro bataliya irin wannan ba. Lizalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina ajlallahu al-ahzab, bayan Allah ya fatattake su sai Annabi ya ce al'ana nagazuhum wala yagazuna nahanu Nasiru ilaihim. Ce daga yau ba za su ƙara mafarkin su ƙara tara bataliya su kawo mana hari ba, mu ne yanzu za mu dinga kai musu hari, su ba sai su kawo mana hari ba. To kun ga ƙarshen abin da ya faru kenan a wannan ɓangare, kuma shine ƙarshen yaƙin Ahzab din. Daga nan sai gazuwatu Banu Quraiza. Allah ya ba mu sa'a.